Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan littafi na sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Siffar sallar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga kabbarar harama har zuwa sallama, ka annaka taraha, kama ka gani da idanka. Wannan littafi ya ci sunansa na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kuma za mu tashi inda mala yake cewa jam'uhu sallallahu alaihi wasallama bainan nadha'iri wa ghairiha fi raka'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin raka'a ɗaya yakan haɗa surori guda biyu waɗanda ake kira da suna an-nadha'ir. An-nadha'ir su ne surori da suke da kamanceceniya da juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin raka'a ɗaya yakan haɗa waɗannan surori biyu bayan karanta Fatiha. Wato ya karanta Fatiha, ya karanta sura biyu, bayan ya gama surar da ya fara ta farko kuma ya sake buɗe wata sura ɗin. Wannan ma ya tabbata. Yace fa kana yaqra'u suratar Rahman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan karanta Fatiha, sai kuma ya karanta Ar-Rahman, 'allama al-Qur'an, khalaqal insan, 'allamahu al-bayan, wan najmi. In ya gama ta kuma sai ya karanta wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wama ghawa, har zuwa ƙarshe. Kada wani liman yayi ne ka ce wace sallah ce wannan sabuwa kuma, ko ba haka ba? Yawwa, ya tabbata sunna ce ya karanta Ar-Rahman, in ya gama kuma ya goya da wan najmi idha hawa fi raka'a, a raka'a ɗaya. A wasu lokuta wa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wadh-dhariyat. In ya karanta iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar har zuwa ƙarshe, kafin yayi ruku'u kuma sai aji ya sake buɗe wadh-dhariyati dharwa har zuwa ƙarshe, fi raka'a, a raka'a ɗaya. Wa idza waqa'at al-waqi'a wa nun fi raka'a. Haka nan yakan hada idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, in ya gama karanta ta kuma sai aji ya ce nun, sai ya hada su su biyu. A ni ne na tsallake, ni na tsallake. Iqtarabat wal haqqa, yana karanta iqtarabat as-sa'atu wan shaqqa al-qamar da kuma al-haqqatu mal haqqa fi raka'a, raka'a ɗaya. Yakan karanta at-tur wadh-dhariyat fi raka'a, a raka'a ɗaya. Yace wa idza waqa'at wan nun, yakan karanta idza waqa'a, wato idza waqa ko da ake cewa da Hausa, yakan karanta idza waqa kuma ya karanta nun a raka'a ɗaya. Wa sa'ala sa'ilun, sa'ala sa'ilun li'adhabin waqi', yakan karanta ta sai kuma ya karanta wannazi'at a raka'a ɗaya, su biyu, surori biyu bayan Fatiha. Wa wailul lil mutaffifina wa abasa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yakan hada wailul lil mutaffifin sai ya hada ta da abasa bayan ya karanta Fatiha fi raka'a, a raka'a ɗaya. Yakan karanta al-mudaththir da al-muzammil a raka'a ɗaya. Wa hal ataka hadithul ghashiya da kuma la uqsimu bi yawmil qiyama, yakan hada su su biyu yayi su a raka'a ɗaya. Wa amma yatasaalun wal mursalat, yakan karanta amma yatasaalun, in ya gama ta kuma sai wal mursalati urfa.
fi raka'a, a raka'a ɗaya. Yakan karanta ad-dukhan da idha shamsu kuwirat fi raka'a, a raka'a ɗaya. Yace wa kana ahyanan, a wasu lokuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yajma'u baina suwar min as-sab'i tiwal, kai ba ma al-mufassal ba, as-sab'u tiwal, Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, Al-A'raf, Anfal, Tauba, waɗannan da ake ce musu as-sab'u tiwal, manya-manyan surori masu tsawo guda bakwai. Kai har a cikinsu ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yaqra kana ahyanan, a wasu lokuta yajma'u baina suwar as-sab'i tiwal kal baqarati wan nisa'i wa ali Imran fi rak'atin wahidatin min salatil layli. Akwai raka'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ya karanta Baqara ya gama, ya karanta Nisa'i ya gama, sannan ya karanta Ali Imran ya gama. Sahabin da ya bi shi sallah, Anas ibn Malik, yake cewa ya fara Baqara, nace to ina tunanin in ya kai ƙarshe zai yi ruku'u. Yace da aka kai ƙarshen Baqara sai ya ce sai na ji ya buɗe Nisa'i. In nace to ina kyauta zaton da insha Allah in ya kai ƙarshe zai yi ruku'u. Da ya gama Nisa'i kuma sai ya fara Ali Imran. Kaga zaka ce ai Baqara ake karantawa sai Ali Imran ko? Ya tsarin surorin yake? Ba Baqara ba sai Ali Imran sai Nisa'i. Amma a sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai karanta Baqara sai Nisa'i sai Ali Imran, kamar yadda ya zo a hadisin. To wannan zai nuna maka tartibus suwar laysa tawqifan, inma kana ijtihadan. Tartibus suwar la tartibul ayat. Jeranta ayoyi wannan manzon Allah ne ya sa sahabbai ya ce daga aya kaza sai aya kaza. In kuka rubuta ayoyi kaza, to ku rubuta ayoyi kaza bayan su. Amma shi Qur'ani din a jera shi a ce a fara sa Baqara, bayan ta Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida, sai An'am, sai Al-A'raf, haka har a zo Falaki da Nasi. Wannan jerin shi kuma fa, na'am, wasu malamai suna cewa shi kuma abu ne da sahabbai suka yi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ayoyin Alqur'ani daga wannan ayar sai wannan ayar, wannan manzon Allah ne ya gaya musu aya ta kaza ita take bin aya ta kaza, suna cikin sura ta kaza. In ayoyin suka sauka sai ya ce ku rubuta su a wuri kaza bayan ayoyi kaza. Sahabbansa da suke rubuta Qur'ani kenan. To da haka har Bakara da Ali Imrana da Nisa'i manzon Allah ya hada su a raka'a ɗaya. Amma wace? Qiyamul laili. Qiyamul laili a karmakallah, dan kar ka jawo mutane sallah ka ce karatun jiya an ce da Ali Imrana da Bakara. Za ka wayo ka tarar duk mun yi sallama mun tafi. In ka gama ka rufe masallacin. Magana gaskiya ke. Shine abin da wani matashi yayi, subhanallah. Alan ko generator zaka taso mana da shi. Mu karasa, ban sani ba ko solar za ta ɗanyi, eh gwada ka ga ko za. Wani matashi ya bi Mu'az ibn Jabal, ya bi shi sallah. Mu'az ibn Jabal yana daga cikin manya-manyan sahabbai makaranta Alƙur'ani.
Yana daga cikin manya-manyan sahabbai makaranta Alqur'ani. Ya bi wannan sahabi, ya bi wannan matashi, ya bi Mu'az ibn Jabal sallah. To Mu'az ibn Jabal ya kasance yakan yi karatu mai tsawo a cikin sallah, kuma shi ne limamin unguwarsu Bani Salama a Madina. Ko yau ka je Madina, in ka ce Bani Salama za a nuna maka nan ne unguwarsu Mu'az ibn Jabal, kuma shi ke musulmanci. Wannan matashi da aka ja doguwar sura, tsayuwa ta yi tsayuwa, sai ya fita daga sallar ya tafi, ya kuma kai ƙarar liman zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin mamaki, wa aka bawa gaskiya? Matashin aka bawa gaskiya, limamin aka bawa laifi. Mu'adh ibn Jabal shi manzo Allah ya bawa laifi. Yace dan me zaka dinga jan mutane da doguwar sura? Dan me zaka dinga musu dogon karatu? Afattanun anta ya Mu'adh? Yanzu kai mai fitinar mutane ne ya kai Mu'adh? Ai ina gaba zai za a gwada generator a gurguje sai dai. Afattanun anta ya Mu'adh? Yace masa yanzu kai mai fitinar mutane ne ya Mu'adh? Ya zaka dinga yin musulmanci da doguwar sura har mutum ya gaji ya fita? Wato sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ka'ida, yace masa idza sallaita bin nasi, idan zaka yi sallah da mutane akwai ad-da'ifu, akwai mai rauni, akwai marar lafiya, akwai dattijo mai shekaru, akwai kaza, akwai kaza. Da hakan zaka ja mutane sallah, to ga yanda zaka yi, ka karanta kaza da kaza da kaza da kaza. Amma idza sallaita li nafsika fa salli kayfa shi't. Manzo Allah ya ce masa in kuma kai kadai zaka yi wa kanka sallah, sai ka karanta abin da kaga dama tunda kai kadai ne. Amma in dai zaka ja mutane sallah, to ga ka'ida. Da kaga wannan, bari yawwa. Mala ya ce wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa afdalus salati tiwalal qiyami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa sallah mafi falala ita ce sallar da aka yi dogon tsayuwa a cikinta. Wa kana idza qara'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya karanta alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, ƙarshen wace sura? A ƙarshen la uqsimu bi yawmil qiyama, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Ba an gama surar ba kenan? To akwai wata sunna in dai wannan sura ka karanta, amma fa kai liman kai kadai kuma banda mamu. Qala subhanaka fabala. Idan ka gama wannan surar akwai wata sunna da ake so, ba fa aya bace ita wannan din. Subhanaka fabala ba aya bace. Wato abinda kake cewa, abinda Allah ya ce, Allah ya ce alaysa zalika, yanzu wanda yayi wannan biqadirin ba shi da iko ala ayyuhiyal mauta, ya tada matacce bayan ya mutu, wanda ya samar da shi daga babu ba shi da ikon kuma ya mai da shi bayan ya mutu. Samar da shi da tun farko babu shi, a in za a gwada a hankali ko a hankalce, a kamfani yayi abu babu abin shine mai wahala, ko kuma abin ya tsufa ya lalace a kai masa ya dawo da shi. Ai asalin ƙirar ta farkon in ma akwai wahala za a ce ta farkon ce tafi. Amma dan ka ɗauko wata tsohuwar mota a ce a maida ita kamfanin ta su maida ita sabuwa, wannan ai ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? To bare kuma ga Allah Subhanahu wata'ala, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Yanzu wanda yayi wannan bashi da ikon ya tada matacce? Idan manzo Allah ya karanta wannan ayar ƙarshen surat alqiyama, sai ya ce subhanaka fabala. Banda mamu fa, akar makallawa, kada mamu su ɗauka. Wato sunna ce ta liman, shi wanda ya karatun, kuma ba aya bace cikin Qur'ani. Kada ka ɗauka aya ce kullum kana wannan karatu. In ka karanta alqiyama, in ka zo alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, sai ka ce subhanaka fa bala. A cikin sallah ne. Sai ya ce subhanaka fa bala, tsarki ya tabbata gare ka, babu shakka lallai haka ne ya Allah, kai mai ikon tada matacce ne bayan ya mutu. Yace na'am. Wanne? Eh, faman ya'tikum bima'in ma'in, sai su ce wasu su ce bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin, wasu kuma su ce Allahu rabbul alamin. To magana ce ta isnadi da inganci, saboda shi ma wancan na ƙarshen suratul qiyama da ba dan ya inganta ba, ai shi ma da ba wanda ya isa yayi, da ba dan akwai isnadi da tabbacin cewa manzon Allah yayi ba, da duk wanda ya sai an tambaye shi. Da haka in an wani ya zo zai yi kiyasi ya sa irin wannan ƙarshen wasu surorin da ya ga kama tambaya ce, kama wannan yana kama da ƙarshen suratul qiyama, shi ma sai ya sa kama ƙarshen mulk, ƙarshen tin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, nan ma ya ce bala. To gaskiya duk bai inganta ba, gaskiya duka bai inganta ba, wannan ne ya inganta. Yace wa kana idza qara'a alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance in ya karanta ƙarshen suratul qiyama, sai kuma ya ce subhanaka fabala. Wa idza qara'a sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la, qala subhana rabbiyal a'la. Yace jawazul liqtisari ala al-fatiha. To ga wani babi kuma, shine ya halatta ka karanta Fatiha kadai, ka ce Allahu akbar, ka yi ruku'u. Karatun sura ba wajibi ba ne, kuma wanda ya bar karatun sura ba qabali ba ba'adi. To sabon karatu ko akar makallahu. Duk bayanan da suka gabata na karatun sura, ga yanda sunna take, har ana hada surori biyu ko duk sunna ne. To amma wanda ya bar karatun sura akwai kabali a kansa ko ba'adi? Haka kawai liman ya wuce gaba ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kuka ce amin, ya ce Allahu akbar. An samu matsala a wannan sallar? Akar makalla, an samu matsala? Ba matsala. Magana gaskiya kenan, ba matsala. Cewa barin karatun sura ba laifi ba ne. Saboda me? Saboda wancan hadisin da nake faɗa ɗazu, hadisin wannan matashin da yayi sallah bayan Mu'adh ibn Jabal, da ya koma ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa manzon Allah, ni abin da nake yi Fatiha kawai nake karantawa in yi ruku'u, amma abin da Mu'adh yake karanta bayan ya gama Fatiha ni ban iya ba. Naji kai ma haka kake. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da kai da Mu'adh bayan kun gama Fatiha kuna wani abu ku karanta, ya ce ni ban iya ba, da na yi Fatiha ta ruku'u nake yi. Manzo Allah bai ce masa kuskure ba. Da sallar kuskure ce tana buƙatar ƙabalu ko ba'adin aka tsaya iya Fatiha, to da nan sai manzo Allah ya masa magana, sai ya ce a'a, dole sai kai sura komai gajartarta.
Amma sai fa aqarrahu sallallahu alaihi wasallama ala al-iktifa'i bil Fatiha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi akan abin da ya faɗa cewa shi Fatiha kaɗai yake karantawa. Sai ya bayyana cewa karatun sura bayan Fatiha sunna ne, kuma sunnar da barinta baya jan qabali, baya jan ba'adi. Na'am? Kuma ba ina ba ai qabali ba, ba ba'adi ba, ina ake zancen bata sallah? A karanta Fatiha kawai ayi ruku'u, musamman ma in nafila kake yi, musamman ma in nafila rak'atayil fajr ka zo kana so kai nafila raka'a biyu, kada liman ya shigo a tada sallah kana ƙoƙarin kai, dama raka'a biyu ake yi, dama gajeru ake son su. To kawai sai ka karanta iya Fatiha, babu komai. Har a farilla akan karanta iya Fatiha, ba ƙabalu kuma ba ba'adi. Wannan ba kuma wai ana gaya maka kabar ita sunna din ba ne, wai hukuncin ake gaya maka, ba wai ana nuna maka cewa karatun sura din ba shi da muhimmanci ko ba sunna ba ne. A ba duk fasalai biyu da suka wuce, babuka biyu, duk ba akan karatun sura suke ba. Tun daga nan ya ce kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ba'da al-fatihati suratan ghayraha. Ba tun daga nan muka fara maganar karatun sura ba. Manzo Allah bayan ya gama Fatiha sallallahu alaihi wasallama yana karanta wata surar, wa kana yutiluha ahyanan, wani lokacin yayi karatu mai tsawo, wa yaqsiruha ahyanan, wani lokacin yayi gajeren karatu in akwai sababin gajartawa din da takaitawa. Har kuma yana hada surori guda biyu, har aka kawo limamin da in ya karanta Fatiha ba ma iya sura yake karantawa ba, sai ya karanta qul huwallahu. Mutanen da suke bin sa sallah, mamunsa, suka ce masa ko dai ka karanta qul huwallahu kadai ko ka karanta ɗaya surar kadai, amma ka mayance sai ka karanta qul huwallahu dole, kuma in ka gama sai ka ƙaro wata surar. Suka ce ga zaɓi mun baka liman. Da aka kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai manzo Allah ya ce? Sai ya tabbatar da shi, ya ce hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Yace me yasa ka wai dole sai ka karanta qul huwallahu a kowace raka'a? Yace manzo Allah, ina son surar ne. Manzo Allah ya ce masa wannan soyayyar da kake wannan surar shine abin da zai shigar da kai aljanna. Hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Sanda kake mata ya shigar da kai aljanna, an gama. To wannan duka ya nuna cewa karatun sura sunna ne tabbatacciya, kuma wanda ya yi shi yana da lada da falala a cikin sallah. Amma ana maganar hukuncin wanda ya tsaya iya Fatiha, ko ba haka ba? A gane maganar da ake. Mutum ya zo yin sallah ya tsaya iya Fatiha, ya yi kabbara, ya ruku, bai karanta sura ba, ƙabalu ko ba adi? Babu. Ko ba haka ba? Dan mutum ya je yayi risala a soro, ko yayi a littafinsa na Malikiya ko Shafi'iyya, kaga nan sai ya ce to aka rawa kallahu gaskiya ba haka yake a Malikiya ba fa, ko fa ba fa haka aka ce a Shafi'iyya ba, ko littafi kaza. Eh, ƙwarai da gaske wannan ba shine mazhabin mazahib ba, da yawa ba su tafi akan haka ba, suna ganin duk wanda ya bar karatun sura sai yayi kabali ko ba'adi. To amma abin da yake mafi inganci wanda ya tabbata kuma hadisai suka nuna, kuma dama mazhaba in ta saba wa hadisi, su ma cewa suka yi in aka samu hadisi ya ajiye ra'ayinsu. Dama al-mazahibul arba'a shine ara'ul fuqaha ne, ra'ayiyyukan malamai ne. Suka faɗi magana ta saba da hadisi, ajiye musu ake. Yace ga dalili nan, wa kana Mu'adh ibn Jabal ya kasance yusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhira, yana yin sallar isha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin na akwai hukunce hukunce a cikin sa sosai masu muhimmanci, da haka ku yi haƙuri mu karasa. Mu'adh ibn Jabal yana Bani Salama. Bani Salama wata unguwa ce a Madina. Yanzu duk Ta haɗe ai, ba wani zancen ka ce Bani Salama, ka zo man ba a gaya maka kana Bani Salama ba, baka san Bani Salaman ba. To amma a da can wato kama tafiya ce can waccan unguwar da nisa tsakaninsu da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tafiya. To da haka zai zo a matsayinsa na almajiran manzon Allah, ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai zo sai ya yi sallar isha tare da manzon Allah, sannan zai koma unguwarsu. To ya kasance zai zo ya yi sallar isha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, thumma yarji'u, sai ya koma unguwarsu, fa yusalli bi ashabihi, sai kuma yayi musu limancin wannan sallar isha din. To tun daga nan hukunce-hukuncen suka fara. Liman ya je ya yi sallah, ya bi sallarsa, kuma sai ya dawo kuma yau mutane limancin ita wannan sallar. To dama ana yin sallah sau biyu jama'a. In na yi magariba kuma zan sake yin magaribar, ita dai wannan magaribar. Ana yin sallah sau biyu, akan yi isha sau biyu. To ga Mu'az yayi sau biyu. Suka ce a'a, ba isha'i yayi sau biyu ba, ɗaya daga cikin isha'an nafila ce, ɗaya ce ta farilla ɗin. To wace ce ta farilla ɗin? Wacce ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wacce ya zo ya yi limanci a unguwarsu? Wacce ya bi manzon Allah? Wacce ya bi manzon Allah ita ce farilla. Saboda sahabbai sun san falalar yin ibada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibadar da kuka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ladanta ba ɗaya yake ba da ibadar da babu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibadar da aka yi da akwai manzon Allah tare da kai kwata-kwata ba ta ɗaya da ibadar da babu shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umratun fi Ramadan ka hajjatin ma'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin umara a watan Ramadana kana da lada kamar kayi aikin hajji tare da ni. Wato aikin hajji daban, aikin hajji tare da manzon Allah daban. Ina fata muna fahimta. To ga Ramadan din ya taho, Allah ya sare mana. Ko ciyama? Allah ya sare mana. Umratun fi Ramadan ya ce ka hajjatin ma'i. Eh?
Ya zo kuma nan kuma zai tashi. Zai sallama kuma a wani raka'a ta raka'a biyu zai sallama ko?
A'a, raka'a biyu kuma sallar isha fa.
Misali ai huɗu zai yi.
Hudu zai yi.
Wani lamura ne ai zai yi sallama.
Yawwa, to bari mu ji yanda lamarin yake. Ita nafila, abin da aka ce ake nufi nafila ba wai yayi bi yayi sallama ba, a'a, raka'a huɗu yayi tsaf yanda ake isha'i haka yayi musu sallah. Amma wannan yayi ta ne a matsayin nafila. Saboda me? Saboda ya halatta yanzu ɗin nan na shigo masallaci an idar da sallar asuba, kun yi sallama, kowa ya samu sallah, sai ni kadai ban samu sallah ba. To wani zan iya cewa malam yi min sadaka. Me nake nufi da yi min sadaka? Kawai ya tashi ya bi ni ya taya ni sallar, shi da niyyar nafila ne kuma da niyya ta farilla. Ko ya min limanci ko ni in yi limanci ya bi ni, ya dai mai da ni, ni ma na samu ladan jam'i. Ko sallar azahar ce aka shigo masallacin nan, ka iso kenan ka tara ana ta fitowa, to zaka iya tsaye da baban tarauni ka ce ya taya ka, ko ba ka ba? Sai ka ce masa ya maka sadaka. Me ma'anar ya mun sadaka? Shine hadisin Abi Dawud, tasaddaq man yatasaddaq ala sahibikum. Wa zai yi wa wannan sadaka? Me ma'anar yi masa sadaka? Shine bai samu sallah ba ka zo ka sake yin sallar tare da shi. Kai niyyar nafila kake yi, ko azahar ce, ko la'asar ce, ko magariba ce, ko isha ce, ka yi sak yanda ake yin wannan sallar, amma kai da niyyar nafila dan shi ya samu ladan jam'i. Kawai don wannan ya samu ladan jam'i shi yasa ka yi. To da haka shi Mu'adh ibn Jabal sallarsa ta isha ita ce wacce ya je yayi tare da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Amma wace ya dawo yayi limanci a unguwarsu, wannan shi nafila yayi. Shi nafila yayi, kuma ba raka'a biyu yayi sallama ba, raka'a huɗu yayi tsaf yanda ake isha'i. Su kuma suka bi shi suna farilla. Kaga mai farilla ya bi mai nafila, mai farilla ya bi mai nafila. To ina mutanen da in ya zo ka zo ka jona yana cikin nafila, in ka jona ya dinga yi ma haka kenan. An ba in baka yi hankali ba ma haka zai ma. Ba zai taɓa yadda ka bi shi ba, ce maka zai nafila yake ya ya kusa magana. Ko ba gaba sai ya kusa magana. Akwai wanda na dage sai na bi shi, shi ma ya dage ba zan bi shi ba. Daidai da shi yake yadda. Duk yadda na jona masa zan yi sallar sai ya abin nan ɗina. To da na ga dai kada abin ya zo ya zama rigima, na haƙura. Amma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ana bin mai nafila zai bi mai farilla. Gashi mai nafila ya bi mai farilla, ina ga wanda duk farilla ce. Misali wannan yana azahar, ka zo suna la'asar, ka bi su da niyyar azahar. Kaga nan ma yafi ma kusa, tunda duk farilla ne. To ko nafila suke zaka iya bin su, ko kuma su farilla suke kai ka bi su a matsayin nafila. Kama yanzu nan in wuce na yi sallah a can, kawai sai in ƙara suna in tarabba ku yi sallah ba. Kawai ni ma sai in shiga in ba, amma da niyyar nafila. Da niyyar nafila in bi ku sallah tsaf yadda kuka yi, amma na yi niyyar da niyyar nafila ne. Da haka ko ka samu sallah a wani wajen, ka zo wucewa ka ga mutane suna sallah, sunna ne ka bi su da niyyar nafila.
Akwai wani lokaci muna idan an idar da sallah malam zai ce sabon jami'i 500. Wallahi mutane da yawa ne a yi sallah, wani shi bai samu sallah, shi ne ya rasa.
Ta Allah ya ji kanta ambo, Allah ya gafarta masa. Wai in ya idar da sallah, a in ya zo bai samu sallah ba, an idar kowa zai tafi, sai ce mutane sabon jam'i 500 biyar. Kai kuma lokacin ai 500 kuɗi ne. Eh, to Allah ya ji kanta ambo, 500 biyar. To yanzu kai ka taɓa karɓar 500 ɗin nan?
Ai da ya ba miki wuce, to ga malam ya zo, malam ya zo.
Eh.
Wasu su yi wa ya yi sallah.
A kwari ko? To ta ambashi aka bai samu sallah ba ma sai ce ku zo ku taya shi 500 biyar.
Wani ce to sabon jami'i.
To kaga ta 500 ɗin? Kaga dai tana kusa dai da addu'a ko? Addu'a da aka ɗan karɓi canji. Kusan daidai take da addu'a da aka ɗan karɓi canjin nan. Eh, amma ai ba a karɓa kuɗi a ibada. Ba a karɓa kuɗi a ibada. Zai dai iya ba su wani abu na kyauta ko sadaka, amma dai ba dai na wannan sallah ta 500. Ko ba cewa ake man ya tasaddaq, asalin hukuncin cewa ake wa zai yi min sadaka, wato kai ka bi shi bai samu sallah din ba a matsayin sadaka ne, kuma kai ka zo kai ka karɓi sadakar, kaga ya samu a samu matsala. Kai za ka yi masa sadakar kuma ka zo ka karɓa. Ya ce faraja a zata lailatin, wata rana Mu'adh ibn Jabal ya je ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar isha, fa salla bihim, ya dawo yayi wa mutanen unguwarsu sallah, wa salla fatan min qaumihi, sai wani matashi yana cikin waɗanda suka bi Mu'adh sallah, min Bani Salama, yana cikin wannan kabila ta Bani Salama, yuqalu lahu Salim, sunan matashin sunansa Salim. Falamma tala ala alfata, da sallar ta yi wa wannan matashi tsawo, in sarafa, sai ya fita. Fa salla fi nahiyatil masjid, ya koma gefe ya sallolinsa ya idar.
Wa kharaja, ya fita, wa akhadha bi khitami ba'irihi wa intalaqa, falamma salla Mu'adh dhukira lahu dhalika. Da ya ji sallar ta tsawo, kawai ya sallama ya koma can gefe ya tasa sallar, ya fita ya kama raƙuminsa ya tafiyarsa. Da Mu'adh ibn Jabal ya idar, sai aka ce masa ai ga abin da wani matashi yayi. Fa zukira zalika lahu, sai aka gaya wa Mu'adh ibn Jabal, fa qala, sai ya ce inna hadha bihi lanifaqun. Sai Mu'adh ibn Jabal ya ce to wannan kun gani munafiki ne, saboda bai bi shi wannan doguwar sallar ba. Yace inna hadha bihi lanifaqun, wannan akwai munafurci tattare da shi. La ukhbiranna rasulullah sallallahu alaihi wasallam billazi sana, sai na ga wa manzon Allah abin da wannan matashin yayi. Wa qala al fata, shi ma matashin da yaji abin da aka ce an ce shi munafiki ne, ya ce wa ana la ukhbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam billazi sana, ya ce ni ma sai na ga wa manzon Allah abin da kai. Fagadawa ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama, suka yi sammako kwa da wuri, kowa ya sammako, dama sallar isha ce, da haka kowa ya sammako zai gaya wa manzon Allah, kowa zai kai ƙara. Shi Mu'adh ibn Jabal yana ganin zai kai shi ƙara, dan me yasa ana sallah ya fita ya je ya tasa. Fa akhbarahu Mu'adh billadhi sana'a al-fata, Mu'adh ibn Jabal ya gaya wa manzon Allah abin da matashin ya aikata. Fa qala al-fata ya rasulullah, sai wannan matashi ya ce ya ma'aikin Allah, yutilul muktha indak, yana dadewa nan a wajenka a Madina, za mu ta jiransa a can sai ya gama sallah tare da kai sannan ya dawo. Summa yarji'u, sai ya dawo wajenmu, fa yutilu alaina, kuma ya zo ya ja mu doguwar sallah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce afattanun anta ya Mu'az. Sai aka bawa Mu'az rashin gaskiya, aka ce afattanun anta, yanzu kai mai fitinar mutane ne ya kai Mu'az. Wa qala lil fata, manzon Allah ya ce wannan matashi, kaifa tasna'u anta yabna akhi. Shi kaga aka gaya masa kalma mai daɗi, aka rarrashe shi. Da haka shi mai ilimi wani lokacin za a iya kausasa masa, saboda shi ba a jin tsoron a fitine shi cikin addininsa, saboda an yarda da ƙarfin imaninsa da kuma shi za a iya masa faɗa. Shi Mu'adh ibn Jabal, kasancewarsa ɗalibin ilimi a cikin manya-manyan ɗaliban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi za a iya bashi rashin gaskiya a yi masa faɗa. Amma wancan matashin shi ya kamata a abin nan a tausasa, a ja shi a jika, a gaya masa magana mai daɗi. Ya ce kaifa tasna'u ya ibn akhi, ya kake yi ya kai ɗan ɗan uwana. Wannan wata kalma ce ta Larabawa in za su yi dan nuna jan mutum a jika. Ina ba da muna fahimta. Babba dattijo ya ce ɗana kada kai haka, ko da Hausa ko ya ce ɗana me yasa kai kaza, ko ɗana me yasa kai kaza, ko yi kaza. Sai ya ce masa kaifa tasna'u anta, ya kake yi kai idza sallaita, za ka yi sallah. Ya ce kai ga ya mun ya kake yi. Amma shi Mu'az da yayi kuskure, aka kuskurantar da Mu'az ibn Jabal akan me? Akan jan doguwar sura. Qala, sai shi wannan matashi ya ce aqra'u bi fatihatil kitabi. Sai ce manzon Allah Fatiha nake karantawa, wa as'alullah aljanna, sai in roki Allah aljanna, wa a'udhu bihi minan nari, in nemi tsari daga wuta. Wa inni la adri ma dandanatuka wa dandanatu Mu'adh. Amma bayan karatun Fatiha, wannan karatun da kuke yi da kai da Mu'az, ni fa ban iya ba. Fatiha kawai nake karantawa, daga nan in ce Allah ina roƙon aljanna, ina neman tsari da wuta. Shikenan, magana ta kare. Dama aljanna ake nema kuma wuta ake tsoro. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni wa Mu'adh haula hataini aw nahwi dhalika. Qala al-fata walakin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa to ai da ni da Mu'adh din mu ma dai abin da muke nema din ke. Mu ma duk abin da kaga muna karantawa din, mu ma dai aljannan muke nema kuma wutan muke neman tsari. Qala fa qala al-fata, sai wannan matashi ya ce walakin sayalamu Mu'adh idza qadima al-qawm wa qad khubbiru anna al-aduwwa qad ataw. Qala faqaddamu faqaddimu fastashhada al-fata. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك ما فعل خصمي وخصمك؟
Qala ya Rasulullahi sadaqa wa kadhabtu istushhida. Wannan matashi kuma yana cikin waɗanda Allah ya azurta da shahada. Kuma da aka zo yaƙi yana cikin waɗanda suka yi yaƙi fi sabilillah, kuma aka kashe shi a fagen fama. Shine ya ce sayalamu Mu'adh, ya ce Mu'adh da ya jefe ni ya ce min ni munafiki ne. Yace zan ba shi amsa lokacin da za a yi arangama tsakanin rundunar musulunci da ta kafirci. Zai gane abin da ya faɗa kaina ba daidai ba ne. Kuma haka abin ya faru. Yana cikin waɗanda suka yi shahada, suka mutu a fagen fama wajen yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. To iya martani da yawa Mu'az kenan, ya ce sayalamu Mu'az, ce Mu'az zai san kuskuren abin da ya faɗa lokacin da za a yi arangama da abokan gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'az ya ce kaifa fa'ala khasmi wa khasmuk, ya ce abokin faɗa na da abokin faɗanka me labarin sa? Sai Mu'az ibn Jabal ya ce wa manzon Allah wallahi yayi shahada, ya faɗi ya mutu a fagen wato daga. To kaga wannan hadisi ya ƙunshi abubuwa da dama, ya ƙunshi abubuwa da dama, amma dai muhimman abubuwan su ne mai nafila yakan iya yin limanci ga mai farilla, kuma ya halatta mutum ya karanta iya Fatiha ya yi ruku'u, ba laifi ba ne, ba ƙabali babu ba'adi. Kowace sallah ce, ko sallar asuba ce, kawai liman ya ja gaba kuka ji ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kuka ce amin, ya ce Allahu akbar, babu ƙabali babu ba'adi. Yajuzu jawazul liqtisari ala al-Fatiha, halal ne mutum ya takaita akan Fatiha, amma sunna ne? Sunna ne. To shine abin da ake so mutane su gane, kada wani daga yau ya koma kuma ya daina karatun sura kenan. Ina fata muna fahimta. Kaga ya mai da shi sunna, a ba sunna aka ce ba fa, cewa aka yi ya juzu, ya halatta. Misali wani lokaci da ake kuna cikin tafiya ko wata gajiya ko rashin lafiya, na'am, marar lafiya yana da wani uzuri sai yayi haka, ko baka da uzuri dai ya halatta. Amma dai maganar da ake, kada ka ɗauki abun kuma ka mai da shi sunna. Sunna shine manzo Allah yana karanta sura. To Allah ta'ala ya datar da mu, sai mu tashi al-jahr wal israr. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya halatta mutum da ya zo ya tarar ana sallar la'asar ya azahar ba.
Eh.
Sai ya yi sallah la'asar ɗin don kada wannan abin da yake ya wuce shi daga baya ya dawo ya sallah azahar.
Ai mala Adam, ita nake faɗa ɗazu. Ɗazu isharar da nake yi kenan, cewa kaga nan me masu yin farilla ne suka bi mai nafila. Kuma aka zo aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an yi haka, kuma ya tabbatar da su akan haka. To ina ga mai farilla ya bi mai farilla ɗan uwansa, min babi aula. Musamman sallar magariba da isha'i, zaka iya zuwa bakai magariba ba ka tarar ana isha'i. Haka ne? Yana faruwa da yawa, musamman lokacin tafiya ga matafiyi. Ba ku yi magariba ba ku zo ku tarar su kuma isha'i suke yi, to za ku bi su ne da niyyar magariba. Idan sun riga sun yi raka'a ɗaya kuka shigo, kaga ba matsala, za ku gama tare. To amma da tun da farko kuka fara tare, ku kuma magariba za ku yi, su kuma isha'i za su yi. Ya za a yi? Idan kuka yi raka'a uku sai ku zauna. Kuna da abubuwa guda biyu, kuna da yanayi biyu, zaɓi biyu. Zaɓi na farko shine idan suka yi raka'a uku, in aka yi raka'a uku ba za su tashi su tafi ta huɗu ba, to in suka yunƙura za su tafi ta huɗu, ku sai ku zauna, sai ku yi tahiya, sai ku yi sallama, sai ku tashi, sai ku riske su, sai ku bi su isha'i, kun samu raka'a ɗaya isha'i. Za ku wannan sallamar da za ku yi shine yanwi al-linsiraf, sai ku nawaici fita daga limancin, wato kun fita daga limancin su kenan.
Suna yin raka'a uku, kuka zauna sai ku yi tahiya, ku yi sallama, kun fita. Sai ku tashi, za ku tarar da raka'a ɗaya ta rage musu a sallar isha'i, sai ku sake yin kabbara, sai ku bi su. Na'am? Shikenan aka kuka bi su wannan raka'a ɗaya ɗin, sai suka yi sallama kuma sai ku tashi ku yi raka'a uku. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu kuma shine Allah yanwiya al-linsiraf, shine in suka yi raka'a ukun nan sai ku zauna ku yi tahiya, sai kuma ku jira su har su je su yi raka'a ta hudun, su dawo su ma su yi tahiyar, su yi sallama, sai ku yi sallama tare da su. To amma wancan na farkon shi yafi, saboda riskar jam'in sallar isha da yake cikinsa. Shine ka yi niyyar fita daga jam'in a raka'a ta uku, ka zauna kai tahiya, kai sallama. Na taɓa yin wannan, mutane suka yi ta kallo na a lokacin a masallacin. Eh, a ba ma a ƙauye ba, a hanya. A hanya aka yi ta kallo na saboda tafiya ce muka zo muka tarar suna sallar isha'i, ba mai magariba ba. Ina zuwa na shiga, wani na kusa da ni ma kai taɓa ni ya tayi ya gana ya aka yi na zauna ban tasowa. Harka ta uku ta mamakin ya aka yi wannan mamun. Kawai ana cikin sallah ka ga na kusa da kai bai taso ba, ga iska ta lafiya, to ya dinga taɓo ni dai in taso. Na zama na yi tahiya, na yi sallama, sannan na taso na riski raka'a ɗaya tare da su a sallar isha, sannan suka yi sallama na tashi na ƙarasu. Na'am? Yawwa, ya tambayi yadda aka yi ba. Eh, haka abin yake. Haka yake, Malam Adam.
Malam, ƙarin haske nake buƙata saboda akwai waɗanda suna wani malami ya ce idan ka je ka tarar ana sallar, idan ba ka samu sallar magariba ba, sai ka zo ka tarar da sallar isha, to sallar isha za ka bi, saboda kada wannan jam'in ya kubuce maka. In kai sallar isha ka gaba shi ka dawo sai kai sallar magariba, inda ta sallar magariba ta riga da ta gabata.
Wannan, Malam Adam, wani ra'ayi ne na mazhabar Hambaliya, Alhanabila suna da wannan ra'ayin, ban sani ba hadda Malikiya. Dukkansu suna cewa wa yajibu tartibu, wajibi ne azahar zaka yi, sannan la'asar, sannan magariba, sannan isha'i. Asuba sannan azahar, wato ba za ka fara yin azahar ka zo kai asuba daga baya ba. Yajibu tartibu, sai dai suna cewa yajibu tartibu wa yasqutu bi nisyani aw bi khashiyati khuruji waqti ikhtiyari thaniya. Wannan abubuwa guda biyu suke bayarwa, suke cewa wajibi ne sallolin nan a yi su a jere haka, amma wannan wajabci na jeranta su zai iya faɗuwa a yanayi guda biyu. To yanayi na farkon wannan haka yake, binisiyane, kama mutum ya manta cewa bai yi azahar ba sai da aka idar da la'asar, kawai sai wani abokinsa ya kira shi ya ce, ɗazu fa da muka share kefa ashe har muka tashi ba mai azahar ba, misali. Ina ba da muna fahimta, ai yana faruwa ko? Akwai wani da ya taɓa kira na bayan mun dawo da sallar isha, ina ji ba can da daddare ma ya kira ni ya ce, anya ko malam mun yi sallar isha? Na ce a'a, ko bayan mun share kyan nan. Ina ba da muna fahimta. To sai da daddare muka tashi muka yi isha ɗinmu. To zaka iya manta, zaka iya manta sallar ta wuce. To in mantuwa ce, mutum ya manta bai yi azahar ba har sai da ya yi la'asar, to kaga zai zo ya yi azahar bayan me? Kaga bayan la'asar. Nan an rasa tartibi ko ba a rasa ba? An rasa tartibi, amma mantuwa ce, babu laifi. Wa yajibu tartibu wa yasqutu bi nisyani. In mantuwa ce babu laifi. Amma wannan ra'ayi na biyu cewa in ka zo kana jin tsoron lokacin wane ne ɗin mukhtarin ita sallar ta biyun zai fita, don haka bari ka fara yin ta biyun sai ka dawo kai waccan ta farkon. A'a, at-tartibu wajib. Tunda dai akwai halaccin bin su, bin mai farilla sallar da ba irin ta yake yi ba ka bi shi, tunda wannan ya halatta, to kaga babu wani uzuri da zai sa a rasa tartibi ana.
Da haka wanda aka yi ittifaki a kansa shine maganar mantuwa ɗin nan. Amma baka manta ba, kana sane baka yi azahar ba, ka fara yin la'asar, ka ce kana tsoron cewa lokacin mukhtarin la'asar ɗin zai fita. Ina fata muna fahimta, gaskiya ba dalili ba ne. Kuma ra'ayi ne da shi ma yana cikin abin da ake ajiye musu cikin ra'ayyukansu. Eh, ko da mukhtarinta zai fita, ba mukhtarinta ko me zai fita, in dai ba wai mantawa kai ba, kana sane, to wannan azahar ɗin zaka fara yi sannan kai la'asar. Yajibu tartibu. Da haka mun yadda wa yasqutu bi nisyani, kama yanda Musa al-Hijjawi yake faɗa a cikin Ikhtisarul Muqni, fi Ikhtisari Muqni Ibn Qudama, yana cewa wa yajibu tartibu wa yasqutu bi nisyani aw bi khashyati khuruj waqti ikhtiyari thaniya. To mun yadda da wa yasqutu bi nisyani, amma khashyatu khuruj waqti ikhtiyari thaniya la yusqitu wujub at-tartib. At-tartib wajib. To wannan shine insha Allah. Na'am.
Kamar shi ma na hukunci.
Eh, Minhaj Muslim, eh. Eh.
Sannan kuma za ka sake dawowa.
Eh, to kaga wannan wanda yayi nauyi. Yayi nauyi ka sake yin sallah kuma sau biyu, ka sake dawowa, ka sake tisawa. Ah. Eh.
Mutum yana cikin sallah,
Eh.
yana cikin kamar la'asar, sai tuna ana bin sa azahar.
Eh.
Ya ce to ba zai fita daga sallar ba.
To kaga wannan yana cikin nisyan. Yana cikin nisyan da muka faɗa cewa kana cikin, wato ka zo ka shiga la'asar ka tuna ba kai azahar ba, to dole zaka ƙarasa la'asar ɗinka.
Sai dai ya ce sai dai in ka gama kuma za ka zo ka rama azahar kuma ka zo ka sake.
Ya wato wannan sake yin la'asar ɗin nan da suke magana a laisa sahihan, wannan ba daidai ba ne. In dai kai sallah a yanda shari'a ta ɗora maka, kowace ibada ma ba iya sallah ba, duk ibadar da ka yi ta akan fuskar da shari'a ta wajabta maka, to ba a neman ka maimaita ta. La yutlabu minka al-i'ada. Babu wani abu da zaka yi shi a fuska karɓaɓɓiya, saboda wannan sallar da kai kayi alwala, kayi cikakken tsarki, ka bi kayi raka'a huɗu, ka cika ruku'u, kayi sujjada, in ka gama kuma a ce ka zo ka sake, babu wannan, inji Ibnu Taymiyya. Yace la yutlabu, ya ce na mun duba shari'an nan kaf, in dai shari'ar musulunci kake magana, babu wata ibada da mutum zai yi ta akan karɓaɓɓiyar fuska ya gama, kuma a nemi cewa ana bin sa bashi kuma ya zo ya sake ta haka kawai. To me ta yi? Me yasa mu ita waccan la'asar din? Kaga ba a faɗi wani laifinta ba, kawai saboda na manta ban yi azahar ba gabaninta, kalau kalau take ba, sai an faɗi me ya warware min ita. Amma tana nan kalau a ce in dawo in sake tasa ta, to noma ne? To ko noma ne na nome wannan kunyar, ai ba a da ni ba. To magana dai mafi inganci shine ba za ka dawo din ba, ba za ka maimaita ba, kawai waccan ta bayan za ka dawo kai, waccan ta bayan za ka yi, wacce ka manta din kawai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.